Wani lamari daga shugaban Amurka Trump ya ba ma duniya mamaki. Shin ya janye daga kai ma Iran hari ne? Ko ko tsoro ne ya ji? Ko ko yana tunanin abin da zai je ya dawo? Shugaban Amurka ya fito ya bayyana ma manema labarai cewa yana fata ba za a kai ma Iran hari ba, batun kai hari za a iya ajiye shi a gefe tukuna. A daidai lokacin da ake tunanin akwai batun barazana na kai hari da rura wutan yaƙi, wanda da dama sun ce tun bayan da ƙasar Iran ta bugi ƙirji ta ce ita ba ma ta son sulhun, a zo kawai a buga, kuma ta dinga fito da makamanta tana nuna ma duniya da irin ƙarfinta da ƙwanjinta da ƙoƙarin yin wani atisaye na soja tsakaninta da Rasha da ƙasar China. Sai abin sai ma bai ma Trump daɗi ba, wanda ya sa ana ta tunane-tunane na cewa yaƙin nan zai iya kawo ma Amurka da Isra'ila matsala. Wasu masana sun ce ya zauna ya gwada a skeli ya ga ba za a samu abin da ake so ba, shi yasa yanzu ya fi ba da ƙarfin cewa a zo a yi sulhu duk da ana kai kayan yaƙi. Kada ku manta, duk wannan labaran nawa ba zai zo muku ba sai kun je kun yi downloading manhajar mu na ɗan shuwa a Play Store. Muna sayar da data mai sauƙi, data mai sauƙi, data mai auki, kuma data mai daɗin amfani. Datan ɗan shuwa yana da ƙarko ƙwarai da gaske. Na gode.
Jama'a, wallahi Amurka ba za ta iya ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba. Tabbas Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta tabbatar ma da duniya cewa fa murucin kan dutse ce bata fito ba sai ta shirya. Sannan da farko za mu fara ma Allah godiya da zakakuranci da ilimi da fikira da kuma baiwa da yama wato Jamhuriyar Musulunci Iran da samun shugabanni hazikai masu wayau, masu ilimi, wanda suke amfani da ilimi ba masu kankare ba. Wato duk inda ka zo kana mamakin wai abinda wai Jamhuriyar Musulunci take tare da a duniya a halin yanzu, wallahi baka fahimci Qur'ani ba, baka karanta Alqur'ani ba, baka karanta tarihin musulunci ba, baka karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wallahi duk abinda za a ce maka Jamhuriyar Musulunci ta tanada a matsayin wai makami a wannan duniyar, kai mamaki, to tabbas ka nuna cewa kai malokon lusarin wato musulmi ne wanda baka bibiyar Qur'ani ko hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma littafan magabata ko kuma tarihin gwagwarmaya a musulunci. Kai jama'a, musuluncin nan da muka ci gaba ba na hutawa bane. Babu ran da zaka shiga mutunci ka ce ka huta, wallahi ba za ka huta ba. Hutun musulmi ne guda idan ya mutu ya samu kalmar shahada, sannan idan ya mutu ya dace a gaban Allah, sai ya huta a kabari a rayuwar barzakh, sannan kuma ya je a ranar kiyama a bashi daɗi mafi lagwada a tarihin wanda ɗan adam zai iya haɗuwa da shi, shine aljanna madaukakiya. Wato tun daga lokacin da aka fara addinin Allah a doron ƙasa, tun annabawan da aka aiko tun daga farko da manzanni har zuwa fiyayyen halitta kuma cikamakin annabawa, shugaban manzanni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya huta a cikin su. Aiki suka zo yi, aiki suka yi tukuru, sannan kuma aiki suke har lokacin mutuwarsu. Wallahi ba su huta ba. Sun haɗu da musibar da babu wani ɗan adam ya taɓa haɗuwa da ita, sannan sun haɗu da jarabawar da babu wani ɗan adam ya taɓa haɗuwa da ita, sannan sun yi gwabzawa irin wadda babu wani ɗan adam da ya taɓa yin gwabzawa irin wannan. Wato kar ku manta, ko da rashin lafiya ake yi a al'umma, idan aka sa ma annabin Allah ko manzon Allah rashin lafiya, tashi ta linka wadda ake sa ma al'umma. Sannan idan za a jarabce shi da wani rashi, tashi ta linka rashin da ake jarabta kowa a duniya. Sannan idan za a jarabce shi da wani abu, to nashi ya ninka na kowa. Ku tuno ciwon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yayin wafati, ku tuno rashin mahaifa da manzo Allah ya samu kanshi a cikin rayuwa ta maraici, sannan ku tuno rashin ƴaƴa da Allah ya jarabci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi na rasuwar ƴaƴayen shi waɗanda yake so a gaban shi. To wannan jarabawa ba kowane ɗan adam bane za a iya jarabawa da wannan ya miƙe ko kuma ya kasance depression da ciwon zuciya da ciwon kowane irin ciwo bai same shi ba. Amma saboda zuciya annabawa ba irin tamu bace, zuciya annabawa ba irin ta sauran bayan Allah bace. Saboda haka wannan ya ishe tabbatar ma duniya cewa fa annabawa sun yi aiki tukuru, sannan sun yi tanadi. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Wallahi tallahi duk abin da Jamhuriyar musu take tare da a halin yanzu ba wai riya bace, ba wai neman suna bane, ba kan zagi bane, saboda sun tabbatar da cewa su sun yarda da Alƙur'anin Allah. Sannan kuma Allah ya ce Yahudawa maƙiyansu ne, sannan Yahudawa za su ci gaba da kai masu hari da farmaki, sannan babu ran da Yahudawa za su ƙyale su sai sun tabbatar da cewa sun murƙushe addinin Allah. To su kuma Jamhuriyar Musulunci a wurin su abu na farko da suke iya karewa da jinin su na ƙarshe shine addinin Allah. Ba su yadda su ci abinci ba face addinin Allah ya numfasa, ba su yadda su yi riya ba face sai addinin Allah yana cikin walwala, ba su yadda su yi ado ko su yi wata dariya ba sai sun tabbatar da cewa addinin Allah yana shaƙar yanci a duniya. Baddin addinin Allah bai da yanci, bai da freedom, bai da komi, to Jamhuriyar Musulunci ba su. Shi yasa Jamhuriyar Musulunci kullum tunanin ya za a tanadi makami, ya za a yi su mallaki makami.
Ya za a yi su mallaki kayan yaƙi? Ya za a yi su tanadi kayan tarzoma? Ba wai don su 'yan tajin hankali bane, ba wai suna fatan yaƙi bane, ba wai suna roƙon Allah yaƙi bane, a'a, suna roƙon Allah zaman lafiya ne. Hanya mafi ƙarfi, mafi sahihantaka, mafi girma, mafi natsuwa da zaka zaunar da ƙasar ka lafiya ka kare ta daga yaƙi shine ka mallaki makami. Muddin maƙiyinka ya san kana da makamin da idan ya taɓa ka zaka ragargaga da shi, to wallahi zai ji tsoron taɓa ka. Amma muddin maƙiyinka ya tabbatar da cewa wai sulhu kake so, zaman lafiya kake da shi, baka da makami, to wallahi ba zai ɗaga maka kafa ba, balantana ba Yahude, ba Yahude. Saboda haka duk wata ƙasar musulmi take tsammani Yahudawa za su ƙyale ta ba tare da ta mallaki makami ba, ta makara, sannan kuma tana baya, sannan kuma tana deceiving kanta. Wannan ilimi da suke da shi ba su bayyanawa. Da wata ƙasa ce take mallaka kayan yaƙin da Iran take mallaka, wallahi da kullun sai an yi show, kullun sai an haska. Amma idan ba irin wannan taso ba, wannan reserve ɗin na ƙarƙashin ƙasa, wannan canal canal ɗin na ƙarƙashin ƙasa da aka zo aka binne wa'annan abubuwa a cikin teku, babu wata duniya take tsammanin za a iya yin haka a doron ƙasa. Amma Jamhuriyar Musulunci ta yi. Muna taya Jamhuriyar Musulunci murnar samun shugabanni haziƙai, fakikai, sannan kuma wanda suke da zurfin ilimi da tunani, waɗanda ba kuma masu riye da cika baki ba. Idan suka ce za su yi, za su yi. Suna na John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye daga gabas da tsakiya sun duniya gabaki ɗaya. Idan har kana alfahari da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sannan kana fatan alheri ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ka tabbatar da kai sharing wannan bidiyo, kai liking wannan bidiyo, kai reposting wannan bidiyo, sannan kai comment a wannan bidiyo domin duniya ta gani. Allah ya samu dace. Off.